Adam da kuɗi. Ka tsakanin ɗan adam mu gani.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole daga sashen Hausa na Radio France International RFI. A makon jiya, hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce an samu sauƙin matsalar hauhawar farashin kayayyakin masarufi a ƙasar da aƙalla kashi 10.3 cikin sanarwar ta fitar a Talatar wancan makon, wato 18 ga watan Fabrairun da muke. Hukumar ta NBS ta ce hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya sauka ne zuwa kashi 24.4 a watan Janairun shekarar nan, saɓanin kashi 34.8 da aka gani a watan Disambar shekarar bara ta 2024. Wannan shine batun da shirin Kasuwa a Kai Miki Dole zai tattauna a kai. Nura Ado Suleiman ne mai gabatarwa.
Zamani ya zo sai kana da kuɗi.
To kamar yadda aka ji da fari, a wannan makon shirin ya mayar da hankali ne akan yadda ake ƙara samun saukar farashin kayan masarufi a sassan Najeriya. Bayanai da muka tattaro na nuni da cewa yawancin kayayyakin da farashinsu ya sauka na amfanin gona ne da kuma na kamfanonin ƙasashen waje. Yayin da wasu rahotanni ke cewa har yanzu ana dakon ganin samun sauƙin farashin kayayyakin da kamfanonin cikin gida ke sarrafawa.
Akan shiga kunya ma saboda kuɗi.
To a Najeriya kusan kowace shekara a irin wannan lokaci da ake tunkarar azumin watan Ramadan akan fuskanci hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Sai dai a wannan lokaci a iya cewa an samu sauyi la'akari da sauƙin da aka fara samu. Wasu magidanta da suka shaida hakan sun yi mana ƙarin bayani.
Sunana Ahmad Suleiman daga nan Hoto da Kano. Alhamdulillahi, kayan abinci ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Duba da yanayin abubuwan da suke faruwa gabanin azumi, za ku ga kaya sun tashi, to kuma alhamdulillah a wannan lokacin kayan abinci suna ta sauka. Saura irin su man gyaɗa haka su ne dai suka rage su dan fara sauka, amma duk wani kayan abinci gaskiya alhamdulillah sun sassauka sosai sosai.
Sunana Muhammad. Abubuwan kayan masarufi sun soma sauka gabatar wannan wata na mai albarka, wata na Ramadan. Wannan karan alhamdulillah za mu ce sai dai mu gode wa Allah saboda yadda kayayyakin masarufi suka fara sakkowa daidai gwargwado haka, kamar shinkafa haka da wake, gero, masara haka, wanda duk suna daga cikin basics da ake buƙata wajen azumi.
Yanzu ba ka komi sai kana da
To a nasu ɓangaren 'yan kasuwa na danganta saukar farashin kayayyakin ne da fara aikin matatar mai ta Dangote da kuma yadda nairar Najeriya ke ci gaba da samun tagomashi. Comrade Ibrahim Manchos, babban sakataren kasuwar Singa da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya, ya ce babu shakka kayayyakin masarufin sun sauka.
Akwai abubuwa guda biyu wanda muke kallon kamar shi ne ya sa kayan yake sauka farashinsu ba tare da ana samun ƙari ba. Na farko dai, kamar yadda kowa ya sani, akwai maganar dala. Ita kanta dala tana sauka, ita kuma saukarta kusan ya ta'allaka ne a yanayin harshashen da muka yi ko kuma masana suke ganin cewa samar da matatan man fetur ta hanshakin ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Aliko Dangote, fara aikinta ya taimaka wajen rage buƙatar dala da ake yi neman ta domin siyo da tataccen mai na waje. Abu na biyu, lokacin da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu ya shigo, ya ɗan yi wani abu da ake kira waiver na kan cewa an ɗan kau da kai ta shigo da kayayyakin da ake kallon su contraband ne, wanda hukumar custom ta hana shigo da su. To an ɗan yi ɗauke ido kaɗan a kai kuma suna ɗan shigowa, wanda kowa ya sani a cikin kasuwa za ka ga akwai a maganar su taliyoyin waje da suke tsallakowa tun daga Turkiya, wata daga Italy, wata daga Egypt, wata ma daga Libya. So da haka wannan shigowar kayan da aka ɗan ɗauke kai su kansu sun taimaka wajen rage tsadar kaya da ake ta samu a cikin gida a Najeriya.
Ana tafiya sannu saboda kuɗi. Yanzu duk wata hudda sai saboda.
Masu sauraro, kuna tare da shirin Kasuwa a Kai Miki Dole daga sashen Hausa na RFI. Za kuma iya sauraron wannan shiri idan aka bi adireshin shafinmu na yanar gizo kan hausa.rfi.fr ko kuma ha.rfi.fr. Ana kuma yi amfani da manhajar mu ta RFI Pure Radio.
Sabon aure saboda kuɗi. Ana ƙaramin
Wani batu da ke ɗaura kan 'yan Najeriya da dama shine yadda dukkanin kayayyaki suka fara sauka, amma banda waɗanda ake sarrafawa a kamfanonin cikin gida Najeriya. Abba Muhammad Usman, manajan tallace-tallace ne na kamfanin Guarantee Rice a Najeriya, ya ce yawaitar matsalolin da suke fuskanta da suka hada da rashin wadatacciyar wutar lantarki da matsalar sufuri da sauransu ne ke mayar musu da hannun agogo baya.
Idan ka duba ƙasashen nan na waje, idan suka tashi za su yi production ɗinsu akan wutan NEPA suke 24 hours, ba wani maganar cewa awa kaza an yi da wutan NEPA, awa kaza diesel aka tayar da inji aka yi production. A'a, ba haka ba ne. Kaga kuwa tun da ba a ɗauko maganar diesel ba, dole ne kaya ya sauƙi. Abu na uku, a can zaka ga kamfanonin da suke sarrafa kayayyaki a ƙasashen waje suna da yawan da ba za a ce wai irin kaya suna yankewa a kasuwanninsu na can ba, kuma a haka za su samu excess na kaya da har za su iya exporting ɗinsa a tafi wasu ƙasashen da wannan kaya. Sannan idan ka dawo nan kuma ƙasar nan tamu ta Najeriya, abu na farko da yake faruwa shine mu a nan muna da ƙarancin kamfanonin sarrafa ita shinkafa ɗin nan. Idan ka tattara duk kamfanonin da ake da su, ba sa iya samar da shinkafar da za ta wadatar da mutanen kin Najeriya ɗin nan. Tunda kuma kayan ba su da yawa a cikin kasuwa, to dole ne kayan nan su yi tsada. Abu na biyu shine kamfanonin nan na shinkafa da kake ganin su suna yin production ɗin da ba sa iya samun wannan raw material ɗin da suke so a cikin kasuwa. Abin da nake nufi shine ba a iya noma musu shinkafar da za ta ishe su su sarrafa ta a kamfanoninsu. Abu na uku da za ka duba, lalle lallai mu a nan ƙasarmu ta Najeriya wallahi ba ma production akan wutan NEPA. In ma ka ce za ka yi production akan wutan NEPA, to lalata maka injinan ka wutan nan za ta yi ta yi. Saboda kana inji yana cikin yi an kawo wuta an tsai da shi, an ta kai inji ɗora shi akan wuta sannan a kunna shi sannan ya ci gaba.
Saboda kuɗi. Ana ɗebo rigima saboda kuɗi.
To a nasu ɓangaren masana tattalin arziki na ganin farfadowar darajar naira ce akan dala ya janyo wannan ci gaba, ko da yake suna ganin har yanzu fa akwai sauran rina a kaba. Ga bayanin Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Idan kai la'akari da abubuwan da ke faruwa kwanakin nan, zaka ga a naira tana ƙara ƙarfi kullum a kasuwa. Akwai ranar da kwana ɗaya biyu kawai sai da ta ƙara daraja da wajen naira 45. To kaga wannan sauƙi ne wanda a duk abin da za a saya daga waje, don mafi yawan abin da muke sarrafawa ko muke amfani da shi a Najeriya daga waje ake kawowa. Dole farashin abin ya yi sauƙi. Kuma akasari kamar yadda muke bayani, abubuwa na duniya da tattalin arzikin ƙasa da na ƙasa da ƙasa ana gwada shi da darajar zinari ne a duniya, wato gold cover. To idan a yau ba da zinari ake amfani kai tsaye ba, zinarin kansa sai da ya koma jikin dala. Saboda haka ko abu ba daga ƙasar waje ake shigowa da shi ba, idan dala ta ƙaru zai ƙaru, idan dala ta ragu zai ragu. Biyu, hasashe da kuma bincike da ya nuna cewa a damunar da ta wuce an samu noma ya ƙaru da yawa a cikin Najeriya saboda yawan tsadar abinci da ke karuwa. Saboda haka an samu bunƙasar noma mai yawa a cikin Najeriya yanzu. Ɗorewar wannan a sauƙi na farashi da aka samu ba dahir ba ne, amma abin da muke fata ne mu samu yana iya ɗorewa idan hukuma ta sa ido sosai akan tattalin arzikin nan. Ni ban ga dalili za a ce wai ƙasar Najeriya mun ɗauki jari hujja 100% ba ruwan hukuma da abin da ke faruwa da tattalin arziki ba. Kamar yadda yanzu ta shigo da abinci ta karya farashin, to duk lokacin da aka ga abinci yana nema ya ƙere ƙarfin mai ƙaramin hali, dole hukuma ta sa hannu. Ƙasashe ma da suka ci gaban, ni ban ga ƙasar da bata tallafawa talakawanta ba, babu wannan ƙasar. Saboda haka dole ne gwamnati ta rinƙa sa ido tana kuma a sa hannu ta rage ƙarfin waɗanda suke nema su ci da gumin talakawa.
Sabon aure saboda kuɗi. Yanzu duk wata hudda sai kana da kuɗi.
To masu sauraro, da wannan bayani na Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya, shirin Kasuwa a Kai Miki Dole na wannan makon yake karkarewa, sai kuma a tara a mako na gaba domin tattaunawa akan wani muhimmin batun. Amma kafin nan, a madadin abokin aiki Abdulkadir Haladu Kiyawa da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu, Nura Ado Suleiman da na gabatar da shirin daga sashen Hausa na Radio France International RFI ke wa masu sauraro fatan alkhairi.
Kana da kuɗi.